Da farko za na sa makakina, Sarkin da shi yayi raina, Sai salatukan ma'aikina, Manzo Rasulu gatana.
Alwahda Afirka TV. Alwahda Afirka TV. Alwahda Afirka TV. Alwahda Afirka TV.
Barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da gaisuwa ta addinin Musulunci, shine sallama. Ina mana addu'a yanda muka fara karatun nan lafiya, Allah ya sa mu kare lafiya. Tuttukan akwai dalilai kamar haka. Dalili na farko shine Shek Zarnuji da ya rubuta littafin da ake kira Ta'alimul Muta'allim, sai ce al-ilmu ilman, al-ilmu fiqhu lil adyan wal ilmu tib lil abdan. Ilimi biyu ne: akwai ilimi na fiqhu don addini, akwai kuma ilimi na magani domin dole kawo warin baki ne. Kila ka ya nemi budurwa ne, ta ce ba ta son shi, ce ya san maganinta, ko ta ce ko kuma a'a, duk dai ana iya ma namiji, amma an fi ma mata. Sai a yi mata wannan sihirin ta zama tana warin baki. Ko da haka zo aka zauna da ango da amarya, kawai da ta buɗe baki sai ka ji kamar wani bera ya mutu. Da Allah, in an samu haka, ya za a yi kiss? Baki na wari. In kai ne angon, ya za ka yi? Eh, ba daman ka saki ai ko akwai wani magana za ka yi? Haka za a yi maneji. Da ta buɗe baki ta yi magana, za ka ji wari ne kawai kamar bera ya mutu, ko har za ka gane ita ne. Mun sha jin labarin irin wannan na faruwa, ko ba ta waje ba? Eh, irin wayannan ciwar wata da ake yi ma mata suna da yawa. Ina ji daga bakin su har zuwa farjin su akwai ciwar wata sun kai 9. Akwai karnin, akwai hafalin, akwai buhur, akwai ratakun, ga su nan da yawa dai. Akwai ifada, duk suna nan daban-daban daban-daban. Akwai ra'ihatul muhlab, duk ciwar suna nan, su ma suna da yawa. Lokaci ba zai bari ba, amma in dai kun ga kuna buƙatan wannan nau'in ilimin, insha Allah ku da kanku za ku ce muna buƙata rana kaza, shi ma za a iya ɗaukan shi darasi, wanda yake yana ɗaya daga cikin ilimomi da ake son iyayenmu mata su sani, su san yadda za su magance shi. An fahimce ni ko? Bari in kawo mana misali ɗaya. Da irin wannan za a ga sai an samu miji lahiya lau, ana shirin ɗaura aure sai ta bijire, domin ta san cutan da ke tare da ita, kuma ba ta iya faɗa ma iyayen. Kaga ya kamata ce iyayen mata suna da wannan ilimin ta yadda za su bincika a magance tun kafin ma a aurar da ita. Kyakkyawa ne, kuma irin wannan ciwon ya fi ma samun 'yan mata kyawawa. Kyakkyawa ce, amma kuma farjinta yana fitowa, gashi kuma an ɗaura aure, ya za a yi? In kai ka auro irin amarya, ya za ka yi? To, Kudiya ya ce a yi mata magani. Allah ya kara mana imani. To kila matan shi ɗaya sabon aure ne, dama ya shirya, kila ya je ya yi sabis, ya zai a kawo mai amarya, sai ta da ba waje. Zai tsaya ne magani ko ya za yi? Allah ka kara mana imani. So kaga iyayen mata ya kamata suna da wannan nau'in ilimin don su magance shi kafin ya faru. To sannan akwai lokacin za ga mayi ya sa jikin mutum yana zafi. To akan karanta ayoyin riƙiya ne a yayyafa, a dinga yayyafa mashi ruwan. An so da Musulunci shi ya san ko me ake kira dos. So a samu kofi 7 na ruwa, a tofa ayoyin riƙiya ana ta yayyafa mai, in Allah ya zaga jikin shi ya yi sanyi. Ga dai abin da ake warware sihirin da shi za mu karanta a gurguje. Fatiha kafa 7, Ayatul Kursi kafa 7, ayoyi 5 na Suratul Baqara, su a qul ya ayyuhal kafirun kafa 7, Falaki kafa 7, Suratul Nas kafa 7. Wanda bai da lafiya ya rinka shan ruwan yana wanka da shi, a cikin kwana 3 zai warke daga ciwon sihiri ko kuma ciwon maita. Ko kuma a rinka wanka da garin magarya, shine asidir, a ɗan sa gishiri kaɗan A karanta ayoyin ruƙiya a yi wanka da shi, za a ga abin mamaki. Na karanta wannan na shaƙa kisaɗil hindi ko kuma ana son ka yawaita shan zuma, alal aƙalla cibi 7. Allah mai hikima ne, ko da ban son bata lokacin ba ka ce ranar na zauna na ce me yasa Allah ya yi waɗansu abubuwa da yawa guda bakwai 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 bakwai. An fahimce na abin da nake ni? Eh? Kuma ya kirawo Alkur'ani ma ce saba'ul masaniya, haka ne ko? Sammai bakwai, kasai bakwai, taurari bakwai. Kun gane taurarin da nake ni? A iya zamowa maye bai san shi maye ba ne. Zan kawo dalilai kamar guda uku. Duk da dai mutane ba su ɗauki kalman ayin a matsayin maita ba, amma ni zan ɗauke shi a matsayin maita. Muna iya aje wannan gefe ma tukunna, sai nan gaba sai in haɗa in lokaci ya bamu. Amma kila za ku yi tambaya, me yasa muka ɗauki kalma na ainihin muka ce ba mu ce mashi kambin baka ba, muke so mu ce maita ne? Dalilinmu shine ainun a cikin Alkur'ani. Ainun a cikin Alkur'ani ya zo a cikin Alkur'ani 63. Ainun a cikin Alkur'ani ya zo su 63, kuma kowane shi yana da ma'anansa. To ɗaya daga cikin ma'anoni na ainun muke son mu yi amfani da shi. So akwai ainun da ke ɗauka ake bashi matsayin kambin baka. Akwai ainun da ake bashi matsayi na maita, wanda shi maitan nan ya kasu kashi-kashi. Za mu yi bayaninsa, na san ba zai zama bakonku ba. Kamar yadda kuka sani, ɗan adam yana da aruh, yana da raihan. Abinda nake nihi a nan, idan mutum ya kwanta bacci zai yi mafalki ya zama gwamna, ga ɗakin shi ya cika da kuɗi. A lokacin da yake ƙirgan kuɗin nan, in wani ya shigo ɗakin zai sani? Me yasa? Yana da rai? Abin da ake kira kurwa a jikin ɗan adam yake, an zare shi ya tafi yawo. So akwai wanda yake kamar jemaki yake, akwai kuma wanda yake kaman kadangare. Su yakan fita ya je yawo, shine zaka ga kana gane-gane cikin dare. To wannan abin ne su mayu ke zarewa daga cikin jikin ɗan adam. Da sun yanka sai ga jini yana fitowa ta baki, jini yana fitowa ta hanci, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a akasarin al'umman nan za su mutu ne dalilin al'ain. Sai annabi yake cewa inda akwai abin da yake tsere ma kadara, a inda a ce akwai abin da yake tsere ma kadara, to da aini ya riga kadara. Kai annabi ma bai tsaya ba, sai ya ce hatta akwai raƙuman da za su shiga cikin tukunya dalilin wannan ainun. To idan mun fahimci wannan, akwai wanda yake za mu iya kiran shi kamar saddabaru, amma wannan an fi yi da kurwan da take kamar kadangaruwa. Irin wannan kurkuwan ne ake iya maida ka rago ko a maida ka saniya. An fahimce ni ko? Sai a je a rinka baka dusa a kai ka a sayar lokacin layya. Ina ji in ba mu manta ba, a nan garin an taɓa yi, ba zan faɗi unguwan ba. An kamo rago an ɗaure rago, ya ce shi Muhammadu ba zai ci dusa ba. An taɓa yi haka ko ba yi ba? Ko a faɗi unguwan? Ba za a faɗi ba. Allah ya sauka. To yanzu wannan mu iya karyata wannan, ko sai an kama ɗaya daga cikin mu zai gane cewa akwai? Za a iya karyata wannan? Ana yi ko ba yi? To kaga irin wannan za a ta kuka ya mutu ya mutu, amma an tahi da ruhin an maida shi rago, an maida shi saniya, an maida shi akuya.
Wani kuma shi ne za a ɗauke a kai shi daji a ɗaure, sai a ajiye maku abin ayaba. Ku je ku yi mai wanka, ku sa mai likkafi ne, ku je ku binne ayaba. Kuna ta kuka, shi ko ɗan uwanku yana zaune a daji, wani ko dusan ba za a bashi ba, haki za a bashi. To, a karatunmu in lokaci ya ban mu za mu faɗi yadda za a ɓata wannan a cikin kwana 3, a kuma warke a cikin kwana 3. To, a karatunmu za mu yi bayanin yadda za a gane waye ke da wannan, waye ya yi a cikin gida a cikin kwana 3, kuma a warke a cikin kwana 3. Sai in dawo bayan da na ce da ba zan taɓa shi ba, shine dalilai na da ke tabbatar da cewa maita ya samo asali tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai shi a cikin Alkur'ani, sai dai kowa yana da irin yadda yake yin nasa. Idan mun karanta Suratul Yusuf, lokacin da 'ya'yan Annabi Yusuf za je ƙasar Misira, lokacin da 'ya'yan Annabi.